الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi, 5 da watan Rabi'in al-akhir, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 30 da watan Oktoba, miladiyyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. Ci gaba da littafin Matnul Ahdari a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Prime Cassis. Yau za mu tashi darasi na 14 in Allah subhanahu wataala ya yarda, wanda a satin da ya gabata mun kai ƙarshen fasalin abin da ya shahi mustahabbat, mun yi fada'il da kuma makruhat, abin da aka kyamatai a cikin sallah. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyaye wa'annan ababen baki ɗaya. Yau za mu tashi faɗan malin ce faslun, fasli da ya zo da sabon karatu, lis-salati nurun azimun. Malati sallah tana da haske mai dimbin gaske, mai girma. Ita haske sallah tana da haske mai dimbin girma. Sallah Allah subhanahu wata'ala ya sanya mata haske azimun, ai bi ma'ana kabir, jali, haske wanda yake da girman gaske, wanda duk mai yin sallah zaka ga akwai alamu na haske ta tare da shi ko tashruqu bihi qulubul musallin, da take haskaka zukatan masu imani. Ita sallah tana haskaka zukata na masu imani, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mafi tsadar tsoka a cikin jikin ɗan Annabi Adam baki ɗaya zuciya ce. Zuciyar na ita ce idan ta gyaru mutum ya samu dacewa da gyaruwa a duniya, idan kuma ta lalace mutum ya lalace. To sallah tana haskaka zukata nawa da bayin Allah da suka kasance wato masu imani. Ba da cewa la yana da masu kaskantar da kansu suna yi don Allah subhanahu wa ta'ala. Al-khushu'u fi salati, jin tsoron Allah da kaskantar da kai cikin sallah abu ne da ake da buƙata da kowane mutum mai sallah. Domin jin tsoron Allah ne zai sanya mutum ya ba da sallar yadda ya kamata. Ita sallar nan idan aka yi ta babu khushu'u, malumai sun yi saɓani a kai. Wasu ke ganin al-khushu'u fi salati wajib, wasu ke ganin kuma al-khushu'u fi salati watan mustahabbun, abu ne wanda an so mutum ya zamanto mai jin tsoron Allah, mai kaskantar da kai a cikin sallah. To malam ya karantar da mu cewa a zuciyar dan Annabi Adam mai sallah mai kaskantar da kai akwai wani haske, wanda wannan hasken shine mutum zai tashi da shi gobe alkiyama. Ina fatar mun fahimta. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallan ya karantar a hadisi da ya inganta cewa bayun Allah masallata, Ubangi subhanahu wataala zai tada su suna masu haske guda biyar: hasken huska, hasken hannaye guda biyu da kuma hasken kafafe. Ina kafafuwa, mutum zai tashi yana wannan haske gaban Allah subhanahu wataala. Kuma wannan hasken ne wanda mujrimai za su roƙi su ma su dace da wannan hasken, har Allah ya ce musu qilar ju'u wara'akum faltamisu Nura, a ce ku koma bayan ku za ku samu hasken. Kai, ba za su samu ba. Daga ana samu wannan hasken ne a duniya. Ita sallah ita ke kawo wannan abun. Sai malai ya ce mana fa idza ataita ila salati, idan ka zo za ka yi sallah, idan ka kudurta cewa za ka tsayi gaban Allah subhanahu wataala da niyyar bauta masa ta sallah, malati fa farrigh qalbaka min ad-dunya. Fa farrigh, kai vide, Ka karkade zuciyarka daga duniya baki ɗaya, shine fafarrigh. Duk wani abu da ya shahi rayuwa ta duniya, malace ka tunkuɗe wannan abun, ka fitar da shi a zuciyarka, domin ka je zuciyarka safiya, wato lafiya lafiyayya, ka tsaya gaban Allah subhanahu wataala. Ina fatar mun fahimta. Domin ita sallah ta da alaka da mi? Ta da alaka da zuciya. Shi yasa malace fa farigh qalbaka min ad-dunya, to ka karkade zuciyarka daga abin da ya shafi rayuwa ta duniya, domin ita wannan duniya mai rudarwa ce. Sannan kuma duniyan nan duye da kake da lissafi, to baka kai lissafin wani ba. Shi yasa kar ka yarda duniya ta rude ka. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kar ku yarda duniya ta ruɗa da ku game da bin Allah subhanahu wataala. Miye rudarwa? Ta hana ka yin abin da Allah subhanahu wataala ya halice ka da shi. Duk wanda duniya ta hana ma, ai ma'ana neman duniya da ƙiliƙalen duniya suka hana masa tsayawa ya sauke yaunin da Allah ya ɗora a kansa, to duniya ta ruɗe sa. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma Allah ya ba mu labarin inna mamatul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i. Ita misalin wannan duniyar kamar wasu ruwa ne da Allah ya saka daga sama, sai ta fitar da ta suka duki ƙasa, suka fitar da tsirrai, sai kuma gashi ta waye gari waton ta fitar da tsirrai tsawa shar. A ƙarshe sai kuma wannan duniyar, wannan gonar ta kasance hashiman ta zuruhur riya, sai gashi ta bushe, ta zamanto yalo, iska na ɗaukar karan wannan abu. Haka duniya take. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa ita duniya gaba ɗaya ba wata abu ce wajen Allah subhanahu wataala. Duniya ba wata abu ce. Hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce duniya ta kai kufuken sauro daraja wajen Allah subhanahu wataala, wai idan za a yi kwamfare matsayin duniya da hurhuken sauro, ko hurhuken sauro bata kai wajen Allah subhanahu wataala ba. Duk abun da ke cikin duniya da duniya baki ɗaya bata kai darajar hurhuken sauro wajen Allah subhanahu wataala ba. Annabin Allah ce da kafiri bai sha ruwan sha ba a cikin wannan duniyar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya karantar da mu cewa ka zamanto a wannan duniyar kamar bako ne, ka zamanto kamar kai bako ne ko dan hanya. Ka zo gari zaka kare bakota ka kowa, ko kuma ka shigo gari zaka wuce. Kakka doke ta gida na mi, gida na zama, domin ba gida ba ne, gida ne na zama ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To idan ka zo sallah, duk wani abu na duniya ka fitar da shi daga cikin zuciyarka. Harakar kasuwanci ne, harakar office ne, harakar da iyalinka ne, harakar abin sha da abokanka ne, harakar business ɗinka ne, kowace haraka ce in ka zo sallah to sallah na gaba da komai. Saboda girman wannan sallar fa, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sai da ya tattaki ya bar garin Makka, ya je Baitul Maqdis, ya haura sama, ya je can inda kowa bai taba zuwa ba, ba wani halitta a duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ko aljan ko mala'ika da ya taba zuwa inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo, babu shi. Shine kada ya zo wannan matsayin, kuma dalilin amso sallah ne. Ashe sallah ba karamar abu bace. Ka dibi Qur'ani, muna darajar Qur'ani ko, amma wannan Qur'ani fa mala'ika aka turo ya kawo manzon Allah shi. Amma sallah sai da aka tada mission, aka tada manzon Allah ya je amso wannan sallah, sai da ya je ya karbo ta. Ashe ba abin walakantarwa bace, ba abin watan renawa bace. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wasiyarsa ta ƙarshe da yawa mutane duk duniya ya ce as-salatu as-salah, as-salatu as-salah wa ma malakat aymanukum. Ina horunku, ai iltazimus sala wa ilzamus salata, ku riƙe yin sallah, ku riƙe yin sallah, ku riƙe yin sallah da kuma abun da muku ta mallaka. Umar dan Khattab Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da aka soke sa, lokacin da aka soki Umar dan Khattab, ya fito sallar subahin da Abu Lu'lu'ul Majusi ya soke sa, abin da Umar yake faɗa shine annahu la hazza fil Islam, duk wanda yake wasa da sallah baya da rabo a musulunci. Idan kaga mutum yana wasa da sallah, to wallahi bai da rabo a wannan addini. Tsoron Allah subhanahu wa ta'ala dinga za a yi lokaci yayi to komai Allah subhanahu wa ta'ala ne sallah.
Ka je gaban Allah subhanahu wataala aka dibi dosekin ka sallah, dose on komple ko, to billahi alladhi sai kahi kuduwa kuduwa gaban Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Idan mutun ya je alkiyama sallah ba ta yi gyawa, duk aikin sallah baya kallo, ba abin da za a duba maka. Sallah ta ce abin da ke sanya a fara yawan mutum hisabi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Da haka malai ce to idan ka je sallah watan ka kebantar da zuciyarka, ka yi bidiyokin zuciyarka, ka kubatar da ita da duniya da kuma abin da ke cikin duniyar, wa ma fiha, da abin da ke cikin duniya na kale-kale, na zukhruf, na kawa. Wannan duniyar tana ɗauke da kawoyi da dama kuma wanda aka ƙawata wa dan annabi Adam. To ka fidda wa'annan abun a cikin zuciyarka. Washtaghil bi muraqabati maulaka, ka shagaltu da cewa Ubangijinka subhanahu wataala yana sirriyakinka. Ubangiji subhanahu wataala yuraqibuka, Allah yana sibirkinka, yana kallonka, ya zura maka da yaga abin da kake aikatawa. Sannan kuma kasancewa Allah subhanahu wataala yana da masu kula da kai. Ubangiji subhanahu wataala shine kamata ka maida ma hankali a ciki, ka dinga tuna Allah subhanahu wataala a sallarka, amma ba duniya ba. Wani idan ya zo duniya duk wani rikicin sa a lokacin yake tunawa. Wani bai tashi tuna wanda yake biya bashi sai in ya zo sallah. Wani bai tashi tuna cewa ashe wani bai ci ko canji ba sai in ya shiga cikin sallah. Wata ba ta ba tashi tunanin mai gida bai bar kuɗin kayan ba sai in ta shiga sallar. Sai ga mutum yana ta lisa hawa yana kwashewa. Mutum a sallah yake ta wasu tunani wanda in mutum zai yi sallah shi kadai ya kare saboda tsabar tunanin duniya ya kare sallah, ka tambaye shi akramaka Allah wace sura da sura ka karanta, wallahi bai sani. Shi ne ya san ya karatu amma miye ya karanta wallahi bai sani ba. Kaga wannan ko ba a ce maka bai da sallah ba sai an ba sai ka tambaya ba. Ina fatar mun fahimta. Bai subhanahu wataala ya datar da mu. To zaka mutun ya shagaltu da muraqaba. Allah subhanahu wataala yuraqibuka, Allah yana muraqabarka, ya zura maka idan yana kallon ka ya ga me zaka yi. Sannan muraqabar Allah subhanahu wataala, muraqabar Allah subhanahu wataala ta shahi dukkanin abun da kake yi a fili da kuma a bayyane. Ma'ana abun da kake aikatawa daga banka kuma abun da kake yi da zuciyarka, shi Allah ya san abun da yake cikin zuciyar dan Annabi Adam. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin littafin sai mai girma, Ubangiji subhanahu wataala alimun bi zati sudur, alimun bi zati sudur. Ubangiji ya san abun da ke cikin zukata. Allah ya san abun da ke cikin zukatan dan Annabi Adam. Abun da baka furta ba kai bayanin sa, to shi Allah ya sani. Shi yasa Allah yake bayani cewa husila ma fi sudur, za a fitar da ai bayanin abun da ke cikin zukata. Ina fatar mun fahimta. Hisabun abun da ke zuciyarka shi Allah subhanahu wataala shi ya san. Shi yasa in zaka kulla ma ka kulla alkhairi a zuciyarka. To zaka ka shagaltu da muraqabar maulaka, ne maulaka majibincin lamarinka. Bai kamata mutum ya samu wani mutum maula ba da ya wuce Allah subhanahu wataala. A wasu aqidu da dama zaka mutum yana kiran wane maulana, majibincin lamarin bai subhanahu wataala shine majibincin mu lamarin masu imani. In har dai kana da imani to bai kamata a waye gari ba ka zaman to kana da wani wanda ya jibinci lamarin ka bancin Allah subhanahu wataala. Me Allah ya faɗa a Bakara ya ce Allahu waliyul ladina amanu, Ubangiji shine majibincin lamarin waɗanda suka yi imani. Sannan kuma duk Allah subhanahu wataala wa ala Allah tawakkalna, duk yana kata da cewa Ubangiji shine abun dogaro kuma shine wanda ya kamata mutun ya maida al'amarin sai zaman to shine majibincin lamarinka. Amma a samu wani ya zamanto molanka da sunan malaminka ko shehinka, to wannan ka sauka daga layi na Ahlus sunna wal jamaa. Layi na duk mutum mai imani shine Ubangiji subhanahu wataala shine maulansa. Thumma ruddu ila Allah maulahumul haqq, haka Allah ya faɗa, za a mai da su zuwa ga Allah subhanahu wataala majibincin su wanda yake na gaskiya. Ashe duk wanda zai jibinci lamarinka to in ba Allah ba ne aikin banza ne. Kai ya nemi Allah ya jibinci lamarinka shine abin da ya kamata kowane musulmi yayi gwagwarmaya a kansa. To shi Allah shine majibincin lamarin mu. Ina fatar mun fahimta. Allazi tusalli liwajhihi, wanda kake yin sallah dan neman yardarsa, kake mika wannan sallar dan neman yardarsa. Duk wanda zai zo yayi sallah ana buƙatar yayi dan Allah subhanahu wataala. Ibada in zaka yi wallahi kai dan Allah, kar kai dan wani Ko dan wance, ko kuma a'a dan wani abu na rayuwa ta duniya. Kai dan Allah subhanahu wataala. Shi yasa yi dan Allah al'amari ne da Allah ya kira har annabawan Allah subhanahu wataala, sai da Allah ya ja hankalin su akan wannan al'amarin. Daga ciki da Allah ya ambato annabawa guda 18, sai Allah yake jan hankali da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu yasna'un, da duk aikin su ya lalace. Miye shirkar? Ai shi da yi wanda ba yi dan wani Allah subhanahu wataala. Na daga cikin anwa'u shirka shine mutun ya sarrafa ibada da wani Allah subhanahu wataala. Yanzu da zan zo in yi sallah dan ka gani ka ce ai wane ya iya sallah, to na yi shirka a ciki, saboda mi? Ban yarda, ban nemi yardar Allah subhanahu wataala ba. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa muka karanta muka ce a tsarin tafiyar Ahlus sunna wal jama'a mafi girman abin da ya kamata a maida ma hankali a wajen karatu shine aqida tauhidi. Saboda matsalar tauhidin nan ta sa mutane da yawa suna kirdadon kansu a cikin musulmi, ashe babu su cikin musulmi, tuni sun bar musulunci saboda ba su san abin da yake tsari ba na Allah subhanahu wataala. To don haka alladhi tusalli liwajhi, wanda kake sallah dan neman yardarsa, dan huskarsa, duk wanda zai yi sallah yayi dan wa? Dan Allah. Akwai wanda suke yin sallah dan wasu wani Allah subhanahu wataala, akwai wanda suna yin sallah ba dan Allah ba. To in za ka yi, kai dan Allah subhanahu wataala. Ko sallah, duk ibada wanda Allah yake saka kawo mutum da shi, ba ya zama idan wani ya yaba, ana so ne kai dan Allah subhanahu wataala. Ina fatan mu fahimta. Za ka yi umara kai dan Allah, za ka yi istighfar, za ka gina masallaci kai dan Allah, za ka duk abin da za ka yi kai dan Allah subhanahu wataala. Shi kuma Allah ya yi alkawali in kai dan shi zai baka lada. Ina fatar mun fahimta. Shi kasuwanci da Allah subhanahu wataala ba taɓa faɗuwa da cikinsa ba, kullun riba ne fa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira masu imani ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, sai ce tu'minuna billahi. Tu'minuna billahi kinan ya ƙunshi dan Allah subhanahu wataala. Wai hal adullukum, shin ba za ku so ba in nuna muku ala tijaratin akan wani kasuwanci wanda tunjikum min azabin alim, da zai kare ku daga azaba mai radadi gaban Allah subhanahu wataala. Kamar ka tambayi Allah, Allah wani kasuwanci ne, sai ce tu'minuna billahi. Kalmar tu'minuna billahi, yin imani da Allah ya hada yi dan Allah subhanahu wataala. Ashe duk abin da zaka in dai ba dan Allah ba ne aikin banza ne. Ina fatar mun fahimta. Eh wallahi har manzon Allah sai da Allah ya ja kunnan sai in zashi yayi dan Allah subhanahu wataala. In zaka kaiwa kai dan Allah subhanahu wataala. Shi yasa mutane da yawa suna sarrafa ibada ba dan Allah ba, sai abin ya zama matsala. Yanzu min ala sabilil misal, mu ɗauki misalin qadiyar layya. Layya sunna ce muakkada da manzon Allah ya karantar da mu, kai yanke rago a ranar 10 da watan Zulhijja. To sai mutun ya ce mu bari mu tashi mu so rago saboda kaddiyan mu su ga ana yi wani huri, su ga ana yi wani huri. Dan Allah wannan yayi dan Allah? Wannan ladar da Allah yake baiwa ba za a bashi ba, saboda niyyar da ya je yi da ita dan miye? Dan dai kaddiyansa su gani a gidan makota, ko kuma a kada mace ta tada rikici. Kusa akwai masu yin layya saboda mata, saboda kar ta aza musiba ta ce bai yi ba. Kaga duk wannan babu lada. Amma in za ka yi kai dan wa? Dan Allah subhanahu wataala. Duk abin da za ka yi ba dan Allah ba to sunan shi shirka, sunan wannan abun shirka. Shi yasa na jin shekara ɗaya da wani abu da suka wuce mun taɓa rikici da wasu mutane akan yanka dan wani Allah subhanahu wataala. Aka ce ƙwallo, muka yi bayanin cewa wanda suka wannan abun sun hita daga da'ira ta addini, har aka samu wasu malamai suna defenderkin su, wai mutum zai da wai dan wata kulab ta ci ƙwallo ya zo ya yanka abun yankansa da niyyar jin daɗin wannan abun. Muka ce wannan yankan da aka yi shirka ne, wannan yanko shirka ne. Muka ce wallahi shirka ne. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Ashe duk abin da ke kawo matsala shine rashin karatun tauhidi a cikin mutane. Shi yasa mutane da yawa suke sakin layi. In kaga wani mutum ya kwafsa wani aiki, sai ka ta mamaki kamar wani a ce yayi kaza, shi kun ba bai da kawa saboda bai karanta ba. Hatta annabawan Allah karantar da su akai, ba annabin da ya karatu da kansa, duk annabawan Allah karantar da su akai. Yasa kakka zauna baka karatu, kar ka zauna baka karatu. Na daga cikin mafi sharrin al'ummar mutane a duniya, mutum ya zauna bai karatu. Idan aka sake nemo mafi sharrin al'umma a cikin duniyar nan, Shi ne mutumin da ya zauna bai karatu, shi bai damu da karatun addini ba. To wannan yana cikin mafi matsalar mutane, kuma wannan zai iya sukar addinin sa bai sani ba, ke zai iya zagi manzon sa ma bai sani ba. Shi yasa duk duniya ba ciwon da yafi matsala kamar jahilci. Jahilci mafi sharrin ciwo ne a rayuwa. Jahilci mafi sharrin ciwo ne a rayuwa. Idan aka danganta mutum da jahilci to an kare, wallahi an kare masa, ta kare mai. Ya ga cewa da shi jahilci wa, hatta wanda yake jahili baya son a kira shi da jahili ba, har wanda shi jahilin ne bai so a kira shi jahili. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kwadaitar da mu da tashi da miƙewa akan karatu, akan mu nemi ilimi, saboda ba yadda za ka yi ka bauta wa Allah subhanahu wataala ba kai karatu ba. Amma yau har yanzu muna da ƙarancin wayewa ta al'umma mu tashi karatu har yanzu. Malam Jabir, zaka ga mutun ya zauna tun ƙarfe 8 na shafe, in ya fito shago shine ba zai koma gida ba sai ƙarfe 10 na dare. In kaga ya tashi daga shago, sallah ce, ita ma sallan wani lokacin ne ake yin ta, a lokacin wani lokaci ba a yin ta. Wai kuma a hakan shi gani yake aikin Allah yake, kuma so shike ya mutu ya shiga aljanna wai tare da annabawa Allah, ma annabiyina was siddiqina was shuhada. In ka tambaye shi farillan sallah da muka yi bayani guda 14 a wannan fiqh maliki, fiqhul maliki, bai san su ba. Ya zano maka cikin sallah farilla 14 bai san su ba, sunnonin sallah bai san su ba, mustahabban sallah bai san su ba, fiqhul mu'amalat bai sani ba, fiqhul ibadat bai sani ba, aqida bai sani ba. Wai shi jira shi kawai ya mutu ya shiga aljanna. Saboda Allah, wannan ya maka adalci? Kuma wallahi galiban mafiya yawan fado da kaga ana dorawa, galiban kaga mutun yana zaman fada to bai karatu. Mafiya yawan masu zaman fada ba su karatu, saboda daga cikin sharrin zaman fada na hana mutum zuwa makaranta. Ba haka ba ne? Zaman fada yana hana mutum zuwa makaranta. Yau ka dibe da fadodin wata fada, wata fada sai mini ana cinta, babu ba a yi wa manzon Allah salati, ba istighfari, ba a kumi, sai surutu banza. A ɗauko hirar wannan a kare, a ɗauko hirar wacce a kare, a ɗauko hirar wacce a kare. Haka za ta ɗauko firarrakin mutane ana ba ana bajewa. Kai yanzu ko minti 30 ka fida kullun ka je ka ɗauki aya ɗai, kullun aya ɗaya, kana ganin a shekara za ka rasa alqur'ani mai girma a shekara nawa? Kullun ka ɗauki aya ɗaya. Da mutum zai ɗauki haddar ƙur'ani kullum ka ɗauki aya ɗaya, Malam Jabir, a shekara 4 da ‘yan kai mutum ya dace alƙur'ani mai girma, kullum aya ɗaya. Amma sai yanzu ka kana zuwa makaranta, kana dawo, kana barin wasu suna kallon ka, wai ga can bai da aiki, wai ya je makaranta, wai ya liƙe shago ya tafi, wai har mamaki, wai ka liƙe shago ka tafi makaranta, wai ka liƙe shago ka tafi makaranta. Mutane suke wai ka wai wani ya ba. Allah, muna kira ga ƴan uwa tashi zuwa karatu. Ba a addini da jahilci, kuma ba a addini da sauraron wa'azi kadai. Sauraron wa'azi, ina ana addini da sauraron wa'azi da sahabbai sun zauna kawai shikenan. Karatu suka yi gaban wa? Gaban shugaban halitta Annabi Muhammad. Kuma karatu bai da tsuwa, ba wanda zai ce ya tsuwa da karatu ya ce mu mun tsuwa, babu shi. Ba wanda zai ce ya tsuwa da karatu. Kaga mutum ya ce ya tsuwa da karatu, to yana son ya ɗauko hanya ta shidan daga cikin tafarkin shidan, wa'azin shidan ne. Amma ka dibi magabata da suka yi karatu, irin Abubakar ne Siddiq, kusan shekara 60 da ya hadace Alqur'ani mai girma fa, shekara 60 sosantan, kuma yana da sharji a kansa, akwai larurori. Allah ya samu wani lahiya. To don haka wa'taqid anna salata, kuma idan ka tashi yin sallah ka kudurta cewa lalle ta sallah khushu'un, jin tsoron Allah ne, wa tawadu'u lillahi subhana, da kuma kaskantar da kai wa Allah subhanahu wataala. Cikin sallah akwai karantar da kai cewa zaka kaskantar da kanka ne wa Allah subhanahu wataala, ta yadda zaka zo ka duka ka gaida Allah, kai ruku'i, kai sajada wa Allah subhanahu wataala. Duka wannan kaskan alama ta mi ta kaskantar da kai wa Allah subhanahu wataala, wanda ba a yarda ba duk duniya ka duka mani wanda ba Allah ba. Ba a yarda ba duk duniya ka duka ma wani wanda ba Allah ba, musamman ma abin da ya shahi daga dora goshi a ƙasa. Ba wanda duniya, ba wanda Allah ya yarda a dorawa goshi sai shi, saboda tsabar kaskantar da kai wa Allah subhanahu wataala.
Idan kuma kai ma wani wanda ba Allah ba, ka aikata abin da ya kamata ai wa Allah, ka yi ma wani, sunan ka mi? Mushriki. Ina ba da mafahimta. Wanda karatu ne ke bambanta wannan fa, Allah bai yarda ba a duka wani wanda ba shi ba, bai yarda ba. Shi yasa duk cikin sha'anin rayuwa ba wani abu da yake da matsayi na sallah. Kadibi saboda Allah yana son ya ga bayinsa suna kaskantar da kai. Aikin haji so guda ake yi a shekara, azumin watan Ramadan so da ake a shekara, zakka so da ake yi a shekara, amma sallah kullun so biyar kake yin ta, a wuni kullun so biyar kake yin ta. Kuma sai aka ƙara kwadaitar da kai, akwai sunanan rawatib, in kai guda 12 ka riƙe kana yi, in ka mutu Allah ya gina ma gida cikin aljanna. Musan me dalili? Saboda Allah yana son ya ga bawansa yana dursunawa gabansa. Ina ba dar mu fahimta. Da Allah ya ce qad aflaha almu'minun, sai alladhina hum an salatihim khashi'un, masu kaskantar da kai, dunkusawa gaban Allah subhanahu wataala. Yau ai wata rana wani raƙumi ya taɓa zawa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya durƙusa masa, ya kawo ƙarar me shi, ya kawo ƙarar me shi. Kusan annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'jizat, daga cikin mu'jizatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta dabbobi suna kawo manzon Allah ƙara. Ina fatar kun fahimta. To ya kawo ƙarar me shi cewa ga irin abin da yake masa, manzon Allah ya kira aka masa magana, har manzon Allah ya fashira umma ma ya sake sa da daji. Sai sa suka ce na umarci sai kuwa suke yi a game da akar makalla an duka, wallahi kuskure ne. Ka miƙe tsabka ba shi hannu, domin haka sa duk matsayin malantaka ba kaiwa ba manzon Allah. Ko akwai malami kawar manzon Allah? Akwai wani malami da ya kai manzon Allah? Tun ba babu kowani ko takalmin sa baka kamo ba. Amma sahabbai suke ba manzon Allah hannu. Je karanta Zadul Ma'ad fi khair hadi al-ibad na Ibn Qayyim al-Jawzi, a tsaye suke ba manzon Allah a miƙe, ba wanda yake so yawo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ina fatan mun fahimta. Da haka muka kunza cewa sallah tawazu ne da kuma kaskantar da kai, khushujin tsoron Allah a ciki, bil qiyam, ta hanyar ka tsayu gaban Allah. Ka tsayu ne gaban wa? Gaban Allah subhanahu wataala. Shi kullum abin da ya kamata mutum mai sallah ya sa a hankalin kansa cewa a gaban ka Allah ne kake munajati da shi, kana ganawa ne da mahalicinka, wanda ya create ka, wanda ya arzikta ka, wanda ya maka ababe masu girman gaske. Kuma duk wani abu da ka gani a rayuwar nan fa Allah ya shi dan morewar ka kai dan annabi Adam. Duk wani abu da ka gani a duniya, babu wani abu da Allah ya yi a duniyar nan ba ce Allah ya shi dan annabi Adam. Shi yasa daga lokacin da ɗiyan annabi Adam suka kare a duniya, komai zai tashi daga aiki. Kun ga ranar nan, wallahi Allah ya tada dan ɗiyan annabi Adam, sama dan ɗiyan annabi Adam, ƙasa dan ɗiyan annabi Adam. Muna barin wannan duniyar, su ma sun kare aiki saboda buƙatar su ta kare, dan mu aka yi su kuma mun tafi, su ma dole su tafi. Ina batar mu fahimta. To kaga ashe ya kamata a san kasancewa wannan tsayuwar gaban Allah da kake yi to abu ne mai muhimmanci, ka bata muhimmanci. Shi yasa wasu daga cikin magabata in za su zo sallah, kai abun al'ajabi, mutum zai kwalliya ya yo ajo, in ka kansa zaka yi tsammanin tambayar aure za shi. Kaga mutum ya sha kwalliya ya yi still, ina za a yi masallaci, ya sa tirare. Ai kaga me yasa manzon Allah ya hana mata da ya ce a hita idi, sai ya ce kada mata su sanya turare kuma kar su yi ado. Ashe maza suna mi? Suna sanya turare, suna ado in za tafiya ina? Masallaci. Mu yanzu sai mutum ya shayo sigari sai ya ci hamamin sa ya zo cikin masallaci yana ta hurawa mala'iku, yana cutar da mala'iku. Ba a yarda ba ka ce ta hornuwa ka shigo masallaci kai sallah. Kusan dalili? Annabi ya ce akwai mala'iku, duk sahu akwai mala'ika a cikin sa, saboda mala'iku suna cutuwa da wannan warin. Dan Allah in tambaye ku, da tahornuwa da taba wanne ne hiwari? Na'am, da tahornuwa da taba wa hiwari? Eh, taba ta sigara tafi Ta fi tabarnuwa wari ko? Amma haka mutum zai shayo ta ya shigo cikin masallaci yana hana mutane natsuwa cikin sallah. Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Da haka tsayuwa gaban Allah kaskanta da kai akai, sannan war ruku da kuma ruku'i, dukawa mutum mun karantar da manzo Allah yadda ke ruku'i ko, wasujud da kuma sujada, wa ijlalun da girmamawa, kana girmama Allah subhanahu wataala. Duk duniya ba wani shugaba da ake ma wannan ko babu shi. Hatta manzon Allah tsakaninka da shi salati ko kai masa addu'a salati, haka ne kai manzon Allah salati, ban ci shi ba ai da kai masa wani abu ba ko. Ina fatar mun fahimci. Shi yasa annabin Allah daga cikin abun da yake karantar da mu akwai tawadu, kaskantar da kai a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya fi kowa girma a duniya, matsayi ko matsayinsa ya haina kowa, amma zai zauna ya ci abinci tare da wanda bai kai gare sa daraja ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ganin yara har wata wasa ya suke, ya ce duk mutum yayi kaza zai bashi kaza. Wasu yaran in suka gayye kaje ka dibi hayyun nabi sallallahu alaihi wasallam fi mu'amalatihi. Manzo Allah ya ga yara suna wasa sai ya sanya musu tukuci, ya ce duk wanda riƙe zan wani zan bashi kaza. Kaga yana karanta da ke tawadu, kaskantar da ke nawa. Yanzu wani ho ba yara ko diyansa bai da lokacin ya zauna da su, tsabar jiji da ke da girma, wai shi komuli wai ya zauna tare da yara yana wata kawace gare ka, tunda asalin ka mani ne kuma ƙasa za ka koma cikin ƙasa za a sanya ka. Shi yasa wata wani sarki ya taba ganin ko manta ko Ibn Taymiyyah ko Imam Shafi yana yaro, sai kowa na duka na gaida shi, sai shi kawai daga tsaye ba shi gaisa saboda ya fahimci aqida. Sai ya tambaya wai shi wancan bai san kowaye ba, sai aka ce ya tambaya waye shi wancan, aka ce wane ne, sai ce a kira shi. Ranka yadda na kiran ka, sai ya zo masarauta ya gaida sarki, sai ce kai baka san ko ni waye ba, ce ni ko na san ka. Ya ce waye ka? Ya ce kai ne wanda kake asalin kamani ƙarshen kuma ƙasa. Lalle kai ka sani, kai ne wasu asali wanda ka sani. Da haka wa ijlalun da girmamawa, wa ta'zimun lahu da kuma kambama shi Allah subhanahu wataala. Allah na buƙatar girmamawa da kambama shi. Saka cikin abin da ke sa Allah ya karɓi addu'ar mutum ka zamanto mai kambama Allah subhanahu wataala. Ka dinga roƙon Allah, ka dinga ambatan irin abin da Allah yayi. Misali kana da buƙata ga Allah subhanahu wataala, bayan kayi arwala, kayi nafila, ka daga hannu, ka yabi Allah da sunayensa da sifofinsa da kuma irin abin da Allah yayi. Irin misali ka ce ko da da Hausa, ya wanda ka halicci sama ba tare da gimshikai ba, ya wanda ya zayyana sama da tauraru, ya wanda ya halitta shi kadai ba tare da an bashi gudunmuwa ba, ya wanda ke sanyawa aiki hanawa, ya Allah kai ke yi kai min kaza, ya Allah kai ke badawa ka bani kaza, ya Allah kai ne ka baiwa wani kaza, ya Allah ni ma ka bani. Ina ba dar mu fahimta. Ina daga cikin addu'o'in ya mufahima Sulaiman fahimni, ya wanda ya ilmantar da Annabi Sulaiman ilmantar da ni. Ina daga cikin asrar na addu'a wa ɗaliban ilimi. Ina batar mun fahimta. Allah ya datar da mu. Mala ya ce bit takbiri wat tasbih wa dhikr, da girmama shi ta hanyar takbir da kuma girmamawa kamamawa ta hanyar kabbara cewa Allahu akbar. Kun ga Allahu akbar. Bai ba kaga ji mutum ya zo ya ce Allahu akbar, ko akwai su da yawa kaji mutum Allahu akbar, wani ma kaji Allahu akbar wa Allahu akbar. Abubuwa da dama an ka shiga cikin masallaci ne wasu larakin ne ai inda akwai daula islamiyya ana kula, alan jabira tuni an tsige su, Allah tuni wasu an tsige su saboda kiran sallar sama Allah ne kawai suke yi, wale su girmama Allah, sa'a ma Allah kada suke yi. Me matsalar jahilci ne duka ya kawo wannan abu. Allah ya sauwaƙe. To haka bitakbir ta hanyar kabbara, kabbara shine kace Allahu yufakhim lamul jalala, ita kalmar lamul jalala Allahu ba Allahu ba Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wani zai sanya ma fata, kaga fata ita kafin su kulki gare ta, amma wasu sai sa mata damma, wasu kuma sai su sanya mata Fataha, wasu sai da akibar, har masu akibar akwai Allahu akbar. Duka wannan kuskure ne. Me daidai shine Allahu akbar. Ina fatar mun fahimta. Wat tasbih, da kuma yin tasbihi cewa subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata da Ubangiji al-azim mai girma, ko subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata da Ubangiji maɗaukaki, ba wanda ke sama da Allah subhanahu wataala ko kuma duk girman ka shine yayi ka. Ina ba ya kiran ya fi ka girma ko dan ai da mun duk girman ka, duk matsayin ka maka ta fi ka matsayi a rayuwa. Saboda ita ce sabon wujudika fi hadhihi alhaya. Wa dhikr, da kuma ambatan Allah da zaka dinga yi cikin sallah, kana sami Allahu liman hamida, rabbana, duka wannan azkar ne da mutum yake yi, irin su subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Duka wannan a cikin sallah ake. Kaga kana ƙara kambama Allah subhanahu wa ta'ala ne. Malaci to fa Hafiz ala salatika, ka kiyaye akan sallarka, fa innaha a'zamul ibada, ita ce mafi girman ibada. Ba wata ibada mai girma da take sallah, babu. Duk cikin ibadu baki ɗaya ba wata ibada mai girma da ta kai sallah nan, babu ta. Shi yasa Allah ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Allah ce wa amur, ka umarci ahlaka bis salati, ka umarci iyalanka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma ka dage ka jure akan yinta, ai ka ji ta a yadda aka karantar da kai tare da khushu'i da karantarwar shugaban halitta. A Bakara Allah ce hafizu ala salawati was salati alwusta, ku kiyaye akan salloli guda biyar. Sai Allah ya istisna ya ce was salati alwusta, da kuma sallar la'asar, sallah ta tsakiya, tace sallar la'asar ji malamai. Shi yasa da muke sallar la'asar wallahi gwara duk abin da ka mallake a duniya ya salwanta. Ko jama'a, ko mun san sallar la'asar? Sallar la'asar a daidai sallar la'asar wa lokacin ne mala'iku suke isha jikin aiki, a lokacin ake daga ayyukan dan annabi Adam sama. Sallar la'asar ba abin wasa bace. To don haka Hafiz ala salatika, ka kiyaye akan yin sallar ka, kai ta bisa ilimi kuma cikin lokaci. Kuma in baka sani ba, ka je kai tambaya, ka je kai tambaya. Mu yanzu galibin mutanen ba sa tambaya, ba sa yin tambayoyi. Yanzu wallahi alazim, wallahi alazim, akwai wanda idan kace ya rantse yadda yake yin sallah haka manzo Allah yake, wallahi ba zai ya rantse saboda bai karanta ba. Amma je karanta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, in karanta wallahi ba za ka yi kafara ba, haka manzon Allah yi sallah. Dalili kami ka karanta. Yasa kakka yarda ka zo kana ibada a cikin duhu, kana kame kame. Ba a ibada da kame kame. Kuma kullum abin da ke ba da mamaki, mutum ya yarda cikin komai ya karatu amma ban da ibada. Mutum ya yarda ya komi cikin komai ya karatu amma ban da ibada. Yanzu kaga in mutum zai je likita, dole so yake in ya zo baya yarda wanda bai karanci likitancin bai masa allura, ko ba haka ba ne? Amma ya yarda ya zo ya sallah ba bisa ilimi ba, ya yarda limankin ya iya ko bai ba, shi dai oho. Su kuma yanzu al'ummar mu saboda tsabar gaugawa, ba abin da mutane suka matsu a kare kamar sallah, kamar wani aiki ne mai abun nan ka wanda bayan Allah na gari fa ba sa samun natsuwa sai su cikin sallah. Ba haka manzon Allah yake ba sallallahu alaihi wasallam? Annabin Allah ga ce idan abu ya tinkare sa, duk zuciya take cikin damuwa, sai ya ce arihna biha ya Bilal, da hutar da mu da ita ya kai Bilal. Shi ce Allah ya sanya min son abu guda biyu. Haka maza ce cikin duniya abu guda biyu Allah ya sanya wa manzon Allah son sa. Allah ya sanya wa manzon Allah son matansa na aure, yana son matansa na aure. Sannan kuma manzon Allah yana son tirare. Sai ce wa ju'ilat liya qurratu aini fi sala, an sanya min sanyi idan bana jin natsuwa da ji hankali na ya dawo na jini normal sai ina cikin sallah. To wani shi kuma ina cikin sallah lokacin tashi hankalin yake. To wannan matsala ce ta zuciya, ka je ka binciki zuciyarka. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya. Malta fa innaha a'zamu al-ibadat, ita ce mafi girman ibada. La tatrki shaytana yal'ab bi qalbika, kakka yarda Ka bar shi dan ya dinga wasa da zuciyarka, shi ya dinga maka wasa, yana shigo maka ya kutsa. Kusan inna shaytana yajri majriyad dam, duk inda ka san wata narkinka da jini yake gudana cikin jikinka, shi yana shiga cikin ta. Duk wata jijiya inda jini yake biyu a cikin jikin mutum, to shi ma yana kutsawa cikin wannan jijiyar. Kaga ashe ka dinga roƙon Allah daga al yake so mai sharil waswasil, shine shedan ko wannan waswasin. In suka tashi zuwa sallah su ji su la yal'abu bi qalbika, kake rashin yi maka wasa da zuciya, wa yashghuluka an salati, kuma shagaltar da kai game da yin sallarka, hatta yatmisa qalbika, har sai ya shafe zuciyarka da datti, wa yahrimuka min ladzati anwari as-salati, ya hana ka kuma daga lazza, jin daɗi, moruwar. Kun san lazza, aka ce abu ashewul laziz, abu mai daɗin gaske. Sai akwai abin da ya kai daɗin sallah? Duk cikin ibada ba ibada ta kai sallah daɗi. Ka tsaya, musamman ma idan ka ji gaban ka ana karanta Qur'ani yadda ya kamata. Mun fahimta? Eh, duk cikin ibadu ba abin da ya kai sallah daɗi. Daka wa yahrimuka min ladzati anwaril ibada, ya hana as-salati, ya hana ka daga waton haske na jin daɗin lazza, jin daɗin haske na ibada, ita sallah wannan. Domin a cikin sallah akwai haske kuma akwai jin daɗi. To idan ka yarda da wannan abin da shi yake, fa alayka bi dawamil khushu'i, malace na hore ka, ina baka shawara ka dawwama akan kaskantar da kai wa Allah subhanahu wataala fiha, a cikin sallah, game da al'amari ga Allah kai dan Allah subhanahu wataala, kake duk wani tunani da duk wasu afkar. Ai wani ya taba zawwa ya ba wani malami yake cewa akarmakallahu, na manta idan na yi ajiya na yi, na gina rami, na ajiye kuɗi irin na maza daure, ce na rasa da na sanya su. Yace na yi nema, na yi nema, na rasa. To sai malai ya ce masa, yanzu abin da za a baka wuri dai kake so, ya ce je ka yi arwala ka yi sallah, ka yarda guda 11, amma kan ka yarda ka yi wani tunani na koɗi da duniya, kawai ka tsare gidan wuta, ka yi sallar da kyawu, kar ka yi tunanin komi. Ƙarshe za ka tunanin da ka aje kuɗinka. Gogon ko sai ya zo, kasan bugun zuciya ne ko, sai ya zo ya kabbarta sallah. Haba, in wannan tunanin ya zo sai ya tare, dan in wannan ya zo sai ya tare, da kyar da walhawal aka yi raka'a ɗaya, da kyar ya zo ko da aka kakin raka'a ta biyu, kai sharan ya ga mai kuɗin ga suna huri kaza, kawai sai ya sallame ya ce zuwa neman kuɗinsa. Zaka ka dawwama akan kaskantar da kai wa Allah, fa innaha tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana hana aikin alfahsha da abun kyama. Sallah tana hana mutum akan alfahsha. Me alfahsha? Ce duk abun da idan mutum ya ji to zai rehe kunnansa. Duk abun da mutum mai hankali in ya ji zai rehe kunnansa. Kusan yanzu kalmomin alfasha a cikin al'umma sun zamanto abun yayi. Kalmomin alfasha sun zamanto abun yayi, yadda ko a waƙa ko kuma a fira ko kuma da makamancin wannan. Allah subhanahu wataala ya sauke. To ita sallah tana hana mutun yin alfasha, shine batsa. Alfasha ita ce batsa. Wani kaga shi bai gujin kuma yayi batsa, kawai shi in ya zauna kalamai na batsa duk a bakin shi kake shi. To muke nuna alama ce ta cewa ashe sallar da yake yi Allah baya karɓa. Da sallar ta tsayu ta daidaita, to duk wani abu na alfa, ai jama'a ku lura wani abu fa, duk duniya ba wanda bai yi iskanci ba.
Ba akwai shi duk duniya ba wanda bai iskanci. Billahi, duk alarmokin kuka suna jan Qur'ani, suna tilawa, kowa ya iya. Ya iya ka dai kawai tamlikul qalbi ne, kowa ya mallaka zuciya ce. Amma kowa ya iya rashin kumiya ko kowa yana hakura da kansa ne. Shi yasa Allah ce wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. To da ka sallah tana hana mutum akan alfahsha, kalamai na batsa ko kuma aikata na batsa. Ka san yanzu shi wani waƙa in babu batsa ciki bai saurare. Akwai su diya wanda duk waƙoƙi ne na batsa ne. Akwai wanda shi istaci ne kullum batsa ce. Wata ma haka wani shi ya fi son shiga TikTok, ya fi gane ‘yan koten ‘yan batsa a Facebook, ya fi gane wannan koten. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Wal munkar, da kuma abun ƙi, abun da kake kyamar a kana aikatawa shine al munkar. Duk abin da kaga a ce kai yanzu wani kai da kanka, to duk abin da a ce wani kai da kanka abin kyama ne a cikin al'umma kenan ko. Allah ya kare mu da aikata wa'annan ababe. Malace bi sababil khushu, ta dalilin jin tsoron Allah sai sallah ta kare mutum da wannan. Haka Allah ce inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sallah tana hana mutum akan yin alfasha da kuma abun kyama. Sai Allah ce ambatan Allah, sallah kenan, tace zikrullah, wala zikrullahi akbar, mafi girman al'amari inji Allah ce shine ambatan Allah, sallah kenan. Ba wani abu da yake sallah a rayuwa. Allahumma ja'alna min ibadikal almusallina alkhashi'ina almutawadhi'ina almuttaqina alkhalisina. Malta fiha, a cikin wannan sallar, fasta'in billahi, da ka nemi taimakon Allah wajen sauke ta. Fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah wajen sauke wannan yaunin. Mi Allah ya ce a Bakara, wasta'inu bis sabri was salah. Wasta'in, Allah ce ku nemi taimakon Allah wajen yin haƙuri, kuma ku nemi taimakon Allah wajen yin sallah. Ashe sai ka nemi taimakon Allah a wajen mi Allah ya taimake ka zamanto cikin masu tsayuwa da dagewa akan yin ta. Wallahi wani ba reve ba, komi yasa bai tashi, bai tashi sallah. Kuma wallahi akwai babu reve a lokacin sallar yana yi saboda ya san sa yana kasuwa in ya saba hita sallah, to idan lokacin sallar ya baya jin natsuwa sai ya sake wannan abu, kuma yin ta shi da kwanciyar hankalinsa. Ka akwai wanda shi bai samu sallar ba ya zai in cikin bacin rai, wallahi zai ta bata rai. Me dalili? Wai bai samu sallah ba. Amma wani shi wallahi akwai wanda sai ya share wata ɗaya bai sallar subahin ba. Wani kuma shekara yake bai samu sallar subahin ba. Da wani ma bal bai taɓa zuwa masallaci sallar subahin ba. Akwai su da yawa ko? Akwai wanda bai taɓa bai zuwa sallar subahin, bai zuwa. Allah ya sauwake. Kaga wannan irin su ne wannan shidan yayi mafi tsari a kunne. Allah ya kare mu da sharrin shidan. Zaka fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah, kamar da Allah ya ce ku nemi taimakon Allah gun wajen yin sallah. Wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, abace mai girman gaske sai akan wanda suka zamanto masu khushu'i. To kullun ka zamanto mai khushu'i wa Allah subhanahu wataala. Innahu khairul musta'an, shi Allah shine mafi kyakkyawa, mafi alkhairi, mafi kyawa wanda ya kamata ka nemi taimakon sa a rayuwa. Allah shine wanda ya kamata kowa ya nemi taimakon sa. Haka Allah subhanahu wataala yake kan fasta'in billahi ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kare muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Wannan alkawarin da kowa yawa Allah cewa ba wanda zai bautawa sai Allah, kuma gare su muke neman taimako. Kuma taimakon Allah shine mafi khairin taimako ko mafi alkhairin taimako. In Allah ya taimake ka, wallahi sai dai a ga kana ta yi gaba ta mamaki. To shi wani yashi ne ya fara, yashi ya fara, mata bada'a, mata bada'a, yashi aka aihe kaga dara ta yashi aka aihe ka.
Shi kuma menene? Taimakon Allah ne. In Allah ya sa maka hannu, Malam Jabir, ko kai, wallahi ka wani ka kaye ababai kullum fatawa ke zo maka, kullum budi, kullum ƙara gaba kake, kuma kullum ƙara nuna ka ake yi. To ka dinga neman taimakon Allah cikin komai na rayuwarka, cikin kowane al'amari na rayuwa ka zama to mai neman taimakon Allah subhanahu wataala. Malai ce faslun. Akwai lokaci, Malam Jabir? Lokaci yayi da? In akwai tambaya sai ko duka yayi da? In akwai tambaya sai mu tsaya kenan akan wannan fasali, sai mu tsaya akan wannan fasali. In yaso sati mai zawa sai mu shiga watan ahwal wa tarattiba lis-salati. Mun bace karatun ko? Masha Allah. Idan akwai mai tambaya sai ya tambaye sa. Dan babu ni sai mu jira nawa tambayoyi. Na'am, tafaddal. Wa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da abin da ya shafi muka ce ba a durƙusawa, to kuma zancen kujera, kana zaune saman kujera sai wani babban ya zo sai a ce ka tashi ka bashi kujera. Idan muka dibi cikin suratul mujadala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat. Allah ce idan aka ce kuna zaune a majalisar ce wani dan jakuda gurgusa wani ya zauna, Allah ce ko fafsahu, ku dan yalwata sai Allah ya yalwata muku. Wa idza qila shuzu, idan aka ce ma ku miƙe, domin akwai mutanen da tsakani da Allah girmama su wajibi ne, akwai mutanen da girmama su menene wajibi ne, saboda Allah subhanahu wataala ya bambanta mutane, hatta annabawa ma sai da Allah ya fifita su, ko Allah ya fifita mutane. Akwai wanda kai kanka ba za ka yarda ba a ce yana zaune saman kujera, ai kana zaune saman kujera kuma yana zaune a ƙasa, ko ba za ka yarda ba. Ina fatar mun fahimta. Kaga yanzu misalin a ce ala sabilil misal, a ce kuna zaune a majalisi sai sarki ya kawo muku ziyara kuma babu kujerar zama. Kaga wasu ce talaka bai tara talaka cewa kaga sai ka miƙe ka ba saboda alfarma da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Irin wa'annan ire-iren wa'annan mutanen ba laifi mutum ya mi, amma a miƙe tsaye don a gaida wani, shi ma kanshi malamai sun tattauna, matsala ce khilafiya da malamai sun yi bayani kanshi, amma tashi ka ba wani kujera wannan babu illa a ciki. Sai dai kuma idan ka tashi, misali a ce kana zaune ne ka tashi ka dawo, to wanda ya zauna ko abin da ke musulunci shi ne ya tashi baka wannan gurin ka zauna. Amma kuma dan ka baiwa mutum wuri ya zauna dan girmamawa, ba su ce babu laifi akai, wallahu ta'ala alam, babu illa akan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi. Aha, sai tambaya na gaban akwai. Ai mun fahimci wannan bayanin da ne ko? Masha Allah. To in akwai mai tambaya sai ka yasa. Eh, idan babba da yaro suka haɗu, a ce wannan babba ne, wannan ƙarami ne, yaron shi ke fare ma babba sallama, domin ka'ida ta addinin musulunci wanda yake tafi shi yake ma na zaune sallama, ba na zaune ke maka sallama ba. Kusan akwai wanda su ba sa gaisuwa ko sallama ba su yi mutane, wani ma tsabar rashin ko ba musan ko rashin kunya za mu kira shi ko rashin alƙibla ba, sai in ya ka mutane gaba mutane sai da waya ya dora saman wai tsabar kar ya gaida su, shi kullun da mota kullun cikin waya yake. To wanda ke tafi saman hanya kuna zaune, a ƙa'ida shi zai muku gaisuwa, ina ba shi zai muku sallama, shi zai muku sallama. Sannan kuma wanda yake ƙarami shi ke gaida babba, ƙarami shi ke fara gaida babba. Wannan shi ne ƙarami masa. Idan kana ƙarami mutum yana babba, kai zaka fara masa gaisuwa. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine cikin qawaid na addinin musulunci. Kuma yi masa sallama masa wanda Ba abin da yake gare sa. Ina kullum ina ma 'yan boko nasiha cewa mu rabu da bonjour bonsoir. Wannan bonjour bonsoir bai da ba wani amfani a cikin sa. Ka rubuta ma dan wanka assalamu alaikum, da maka wa alaikum assalam, ba abun da yake gare sa. Ka roƙa maka kanka aminci, ka roƙa masa aminci, kuma Allah zai baka lada 10, shi ba za a bashi lada 10. Kaga a bonjour babu lada ko ɗaya, babu lada ko ɗaya. Wallahu almusta'an. Ne tambaya na gaba. Na'am.
Ba ni tafa sallama ta ne.
Eh.
Amma bai sai ana shiga ko wanda ya ce ka taɓa ganin waje ake yi a yi sallama.
To tambayar shi ba yahude ne? Wannan duka rashin sanin kawai ne na musulunci. Ba abin da kai watan tura kullum waye suke mana sura mana namu addini akan abin da su suke yi. Wannan kuskure ne gaskiya. Ba abin da ya kai mutum ya maka salama, babu abin da ya wuce sa. Shi kansa Allah subhanahu wataala a suratul Nur amiye bayani: wa idza hayyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka gaida ku da wata sallama da gaisuwa, to Allah ce ku mayar da ta wadda ta fita, ko kuma ku mayar da ita. Ba lai mutai maka assalamu alaikum, ka ce masa assalamu alaikum, babu illa. Amma wannan tafe da ake tsakani da Allah yahudanci ne, wallahi yahudanci ne, arnanci ne, baya cikin karantarwa ta addinin musulunci. Ya kamata a ce suka sun karanci akwai musamman ma philosopher sun fi kowa matsala cikin irin wasu ababe wanda suna inkarin wasu ababe ila tilas dole dole. Abun nan ba addini ba ne ba. Karatun boko ba addini ba ne, rayuwa ce. Ko a cikin addini akwai wanda zai karatun boko ba shi lada dan muka ba baka zunubi? Ba addini ba ne. Qur'ani shine yake wajibi ka karanta. In ba karanta ba, ka karanta kan lada. Idan baka iya ba kuma ka je gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka. Kuma mu riƙe wani abu guda da zan farke a kansa: wallahi alazim, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk abin da mutum zai karantawa a duniyar nan inda ba addini ba ne, to baka wuce jahilci ba, har gobe jahili kake. Duk abin da ka sani na rayuwar duniya, inda baka karanci addini ba a tsari na rayuwa, kai jahili ne. In ana neman gurungurmin jahili ƙatoto sun gumi jahili, idan aka zo gare ka to an ƙare. Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Abu da mutum sai Allah ya ba mu lada. Sai Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu al-qayyum atmuna lafiya mai sa'a ya yi da kwanciyar hankali wanda za su ta'ala ya yi ɗaliban ilimi da dama a cikin wannan addu'a ta Allah. Wani abu a duniya Allah ya taimake sa a rayuwa, wanda ma baya yi Allah subhanahu wataala ya sanya masa yi a cikin addini, domin ba abun da yayi ana addini kai ma da taka gudunmuwa a ciki. Allah subhanahu wataala ya sanya kullum mu dinga ba da gudunmuwa har ƙarshen rayuwarmu. Wannan shine muke fata. Kuma Allah ka jikan magabata, ka jikan uwayenmu. Akwai ɗalibin mu Malam Aqil, wanda baban Allah ya babansa rasuwa satin da ya gabata. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya haska kabarinsa, Allah subhanahu wataala ya karɓi bakuncinsa, duk kurakuransa Allah subhanahu wataala ya karɓa masa, ya yafe masa alkhairin da ya aikata a duniya Allah ya karɓa masa, Allah ya sanya aljanna ce makoma da mu da su baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.